Ila yawmiddin. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na Talata, wanda ya dace da 5 ko 6 ga watan 11, wato watan Zulqa'ida kenan ko, a wannan shekara ta 1418, wanda ya dace da nawa? 3 ga watan Bature, wato watan uku kenan, watan March a shekara ta 1998, don ci gaba da wannan karatu namu na littafin Sifatu Salatin Nabi sallallahu alaihi wa sallama na Sheikh Nasiruddin Albani a wannan masallaci mai albarka na Usman bin Affan a nan kanan mu ta Dabo. A wancan lokaci mun tsaya a ƙarshen inda muka yi magana akan niyya, ko yau za mu tashi akan magana akan at-takbir. To amma a wancan lokaci mun karanta matashiyar ma ya qata'u salata, ƙarƙashin ta muka karanta hadisin da annabi ke yin bayani game da cewa ababai guda uku suna yanke sallar mutum idan a gabansa ba sutura. Waɗannan ababai guda uku su ne me? Muka ce almar'atul ha'idu wal himaru wal kalbul aswad. Wannan hadisi ƙarshe sai Abu Zarri ya ce ma balul aswadu min al ahmur, ne sai na karanta min al ahmur. Wannan kuskure ne, daidai din shine min al ahmar. An fahimta ko? Abinda na karanta makon da ya wuce min al ahmur, na mayar da shi jam'i na himar, kuskure ne. Daidai ɗinsa min al ahmar bi fathil mim, sai ya zanto kenan wazanin af'al ne allazi mu'annasuhu fa'ala, wanda yake dullu alal alwan, ka abyad bayda, aswad sauda. Yace ma balul aswadi min al ahmar, menene hikimar da ke ƙarƙashin bambance jan kare da bakin kare? Me yasa aka faɗi baki yana warwarewa mutum sallah idan ya ƙetara shi, amma ba a ambaci ja ba? Sai annabi ce alkalbul aswad shaytan. Kun fahimta ko? Wannan shine daidai ɗinsa. Falala wajen gano wannan yana koma zuwa ga wani uwa da ya bani wasiƙa a rubuce. Na so in zo da ita dai in karanta ta, to amma kuma sai shaidan ya mantar da ni. Ba a cewa Allah ya mantar da ni ko, wa ma an sanihi illa shaytanu an azkura, sai dai ka ce shaidan ya mantar da kai, Allah baya mantar da kai. Allah saka masa da alkhairi. Mako mai zuwa na karanta wasiƙarsa dan ya ji cewa na karɓa, in kuma karanta ansar da na bashi, sannan in yana nan in bashi, dan yanzu ba zan iya shaida shi ba da idansa. Ya rubuto min wasiƙa da larabci mai kyau, ni ma insha Allah na bashi amsar da larabci mai kyau. Yau za mu tashi akan at-takbiru. ثم كان صلى الله عليه وسلم يستفتح الصلاة بقوله الله أكبر، وأمر بذلك المسيء صلاته كما تقدم، وقال له إنه لا تتم صلاة لأحد من الناس حتى يتوضأ فيضع الوضوء مواضعه ثم يقول الله أكبر. Wannan matashiyar magana tana magana akan kabbara. Kabbaran da ake nufi a nan kabbaran harama ta buɗe sallah. Yace sun makana sallallahu alaihi wasallam, annabi ya kasance yastaftihu salata, yakan buɗe sallah, kowace irin dangin sallah, ta farilla ko ta nafila, bi qaulihi, yakan buɗe ta da faɗarsa Allahu akbar. An gane ko? Wannan hadisi Imamu Muslim da Ibnu Majah suka ruwaito shi. A ƙasa malam ya ce wa fil hadisi isharatun ila annahu lam yakun yastaftihuha bi nahwi qawlihim nawaitu an usalli. Wato kamar a wannan hadisi akwai ishara na cewa ashe annabi baya buɗe sallah da irin abin da wasu cikin mutane ke buɗe sallah da shi, shine me? Nawaitu an usalli, na yi niyyar sallah kaza, irin masu furta niyya da baka. Annabi baya yin haka. Ila ya ce bal hadha min al bid'i ittifaqan. Mala ya ce wannan yana cikin bid'o'i a ittifaqin malamai. Wa inna makhtalafu fi annaha hasanatun aw sayyi'a. Duk malamai sun yi ittifaqi furta niyya da baka bid'a ne. Inda suka yi saɓani, shin bid'a ce kyakkyawa ko mummuna? Waɗansu suka ce bid'a ce kyakkyawa, waɗansu suka ce bid'a ce mummuna. Mala Albani ce wa nahnu naqulu inna kulla bid'atin fil ibadati dalala. Mu ko fatawar mu shine dukkan bid'a a cikin ibada bata ce.
Li umumi qawlihi alaihi salatu wassalam, saboda gamewar faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ce kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin fin nari. An gane ku? Yace kowace bid'a bata ce kuma kowane bata yana cikin wuta. Wa tafsilu zalika la yattasi'u lahu al-maqam, amma fayyace bayani filla filla a wannan matsala wannan wurin ba zai isa ba, in ji malam Albani, sai dai ishara. Saboda faɗin annabi kullu bid'atin, lafazin kullu lafazi ne da ake amfani da shi don game hukunci. An gane ku? Siga ce daga cikin siyagul umum, siyagul kullu awul jami'u, kazallatil ladhi furu'u, kazallatil ladhil furu'u. Haka nan kuma da lazi da allati da allazi al furu'u, duk wannan ma sigogi ne na wato da suke nuna umumin hukunci. Da haka ba yanda za a yi ka kalato wata bid'a ka ce kyakkyawa sai in ka samu wani nassi wanda ya zama takhsis na wannan am din. In ko ba wannan nassin, fal aslu fil ammi an yabqa ala umumihi hatta yarida ma yadullu ala takhsisi. Ka'ida sananniya kenan wajen malamai, dukkan umum zai ci gaba da wanzuwa a matsayin umum ɗinsa har sai ya samu wani nassin daban da zai masa da baibayi ya ce banda kaza banda kaza. A taƙaice dai annabi na buɗe sallarsa da me? Allahu akbar. Wa amara bi zalika al-musii'a salatihi, haka ya umarci mutumin nan da ke munana sallansa, kama taqaddama, kamar yadda bayani ya gabata. Wa qala lahu, ya ce da shi, innahu la tatimmu salatun li ahadin minan nas. Yadda al'amari yake, sallar wani mutum cikin mutane ba ta zama cikakka hatta ya tawadda'a, har sai yayi alwala kafin ya yi ta. Fa yada'u alwudu'a mawadi'ahu, alwalan nan ya sa ta inda ta dace, kowace gaba wadda ake wankewa ya wanke, wadda shafarta ake ya shafe ta. Thumma yaqulu, sannan idan ya zo shiga sallah sai ya ce Allahu akbar. Wato kenan na nuna kabbaran harama dole ne a cikin sallah. Ba yanda za a yi mutum ya sallah haka kawai shi karatun Fatiha ba tare da ya kabbaran harama ba, kamar yadda wannan hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam yake nunawa. Wannan hadisi kuwa Imam Tabarani ya rawaito shi bi isnadin sahihi. Wa kana yaqul, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana cewa miftahu salati at-tuhur wa tahrimuha at-takbir wa tahliluha at-taslim. Annabi ya kasance yana cewa miftahu salati tuhur, mabudin sallah tsarki, wa tahrimuha takbir, abin da ke haramta dangin magana a cikin sallah shine kabbaran harama. Da zaran kai kabbaran harama to bai halatta ba kai magana kuma, bai halatta ba ka ci, bai halatta ba ka sha, bai halatta ba ka yi zance. Wa tahliluha taslim, abin da ke halatta a zo a ci gaba da magana ko sauran ayyukan da aka hana ka yin su cikin sallah, abin da ke halatta maka wannan at-taslim shine yin sallama. Kun fahimta ko? Wannan hadisi Imam Abu Dawud da Imam Tirmidhi da Al-Hakim An-Naisaburi suka ruwaito shi, kuma hadisi ne ingantacce. To me yake nufi da wa tahrimuha? Shine malam ya sauka daga kasa ya ce wa tahrimu ma harrama Allah minha min al-af'ali. Abinda ake nufi da tahrimuha shine haramta duk abin da Allah ya hana a yi cikinta. Wa kaza tahliluha, haka da annabi yake cewa tahliluha halatti, yana nufin tahlilu ma ahalla Allah ma ahalla kharijaha min al-af'ali, abin da wato halatta abin da Allah ya halatta a yi shi bayan a wajen sallah kenan. Wal muradu bit tahrimi wat tahlili, abin da ake nufi da tahlilu da tahrimu a nan gurin al Muharram wal muhallal ko al muharrim wal muhallil. Wato sai zanto al muharrim bi ma'ana allazi yuharrimu al kalama wa baqiyat al af'ali fi salati innama huwa at takbir. Sai zanto al muhallil bi ma'ana allazi yuhallilu al kalama wa ghayruhu min al umuri innama huwa at taslim. Ma'ana dai da zaran ka ce Allahu akbar, sauran ayyuka don an haramta maka su sai wanda suke sallah ko wanda za su taimaka wajen gyaran sallah. Ba yanda za a yi su zanto kuma halal sai an ce, sai ka ce mai assalamu alaikum, sannan sai suka dawo suka zama halal. Kun gane da kyau? Wannan dai duk hujja ne bisa ga cewa kabbaran harama wajibi ne kenan.
Malai ce wal hadisu kama yadullu ala anna babas salati masdudun. Hadisi kamar yadda yake nuna cewa ƙofar shiga sallah a doɗe take, laysa lil abdi fathu illa bi tahur, bi tuhur, bayan da za a yi bawa ya samu buɗe wannan ƙofar sai in yana da tsarki. Fakazalika yadullu ala anna ad-dukhul fi hurmatiha la yakunu illa bitakbir. Haka wannan na nuna mana shiga cikin alfarman sallah wannan baya yiwa sai da me? Sai da kabbara. Wal khuruj minha la yakunu illa bitaslim. Fita daga cikin sallah kuma baya kasancewa dole sai da sallama. Wa huwa mazhabul jumhur. Wannan shine mazhaban mafiya yawan malamai. Wato kamar yayi ishara ne ga yan Hanafiya, yana musu raddi. Su yan Hanafiya suka ce idan kai sallah ka karasa kai komai kai tahiya, abin da rige ka ce assalamu alaikum, baka riga ka ce ba sai kai tusa, suka ce to ka gama sallah. Wai wannan tusar ta wakilci sallah, habba ta wakilci sallama kenan. Shi yasa za ku ji tsuntsun rudanin suna ba da fatawa da wannan. To wannan tsabagen saba annabi ne. Imam al-Bukhari yayi babuka cikin littafinsa dan raddi kan irin waɗannan, musamman a cikin Kitabul Hiyal, masu yin dabaru a babin zakka ko dabara a babin ibada. Kai kin abin da shari'a ta ce sai kai wata dabara. To me ya maimakon kai sallama sai mutum ya tusa, wai kuma ya fita daga sallah. Ai ya zama rigima kenan wannan. To kaga wannan hadisin sai zama raddi akan su. Shine dalilin da zaka ji waɗansu suna baka irin wato alghas ɗin nan. Abin da ake nufi da alghas kamar abin nan, wato a baka wata mas'ala a baka ita a dabaibaye, sai a ce mutum ne yana limancin mutane, ya zo ya kammala karatun ya kafin ya sallama wai sai ya tusa alwala saurare, wai ya zai jawo wani ya cika yi musu sallama ko zai sallama a haka, ko sallah ta yi ko me bai ba. Duk wannan rudanin daga can ake zuwa a ɗauko su. In ka bi sunnar annabi ka huta. Miftahu salati tuhur wa tahrimuha at-takbir wa tahliluha at-taslim. Wannan bayani ne filla filla daga bakin manzo sallallahu alaihi wasallam. Kar ku karanta at-tuhur da at-tahur. Idan ka ce at-tahur ma'ana sai salalace, at-tahur sai zanto abin yin tsarki din, amma at-tuhur shine tsarkin kansa. An gane ku? Kamar yadda idan ka ce al-wudu'u alwala kanta, al-wudu'u abin yin alwala. Kaga da Allah ce anzalna minas sama'i sai ce ma'an tahura, abin yin wanda yake yin tsarki shi ruwan kenan, wanda ake tsarki da shi, wanda da shi ne abin yin tsarkin, amma shi karan kansa tsarki at-tuhur. Haza ala wazni fa'ul wa zaka ala wazni fu'ul. Wa kana yarfa'u sautahu bit takbiri. Sunnar annabi koda yana mutane limanci ko yana sallah shi kadai, yarfa'u sautahu bit takbir, yana ɗaukaka sautin sa da yin kabbara, hatta yusmi'a man khalfahu, har ya je da wanda ke bayansa, wato in yana sallah da jami'i kenan, yana ɗaukaka sautin sa da kabbara har ya ji yadda waɗanda ke bayansa, baya bukatan wani ladani kuma ya zo ya ce ayi. Kun fahimta ko? Wannan hadisin Imam Muslim da Imam Nasa'i kenan. Wa kana idza marida, annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan yayi rashin lafiya, rafa'a Abu Bakrin sautahu, sai Abubakar ya rinka daga sautin sa bayan na annabi, yuballighu an-nasa takbirahu sallallahu alaihi wasallam, dan ya jiyar da mutane cewa annabi yayi kabbara. A yaushe? Idza marida, idan annabi ya rashin lafiya kenan. Idan bai rashin lafiya ba fa, shi yake jiyar da mamu da kansa, ya ce Allahu akbar da sauti mai girma, mamu su ji. Amma da ya kamu da rashin lafiya akwai larura na rashin ba zai iya ɗaga sautinsa ba, tunda ba zai iya ɗaga sautinsa ba a irin wannan hali sai wani ya isar bayan liman. An gane ku? To wannan shine sunna. In sautin liman baya kaiwa mamu gaba ɗaya, imma saboda halittarsa dama shi baya da babban sauti, ko saboda rashin lafiya ta bujuro masa, to sai wani ya isar a bayan liman dan mamu su ji. In wannan wanda ya isar din na cikin masallaci kawai ya jiyar, sahu yayi yawa har waje, a waje kuma sai a samu wani ya ƙara jiyarwa, ko mutum 10 ko 30 aka samu a lokacin ya halatta, larura ta sa a same su. Amma idan akwai wato speakers, akwai amplifier, akwai menene, akwai abin ɗaga sauti ta yadda liman idan yayi kowa na ji, har waɗanda suke gidajen su ma suna ji, to wani ya ɗaga sauti bayan liman kuma bid'a ne.
Daga cikin malaman malikiya ko wanda suka ce idan kai haka ma sallar ka ta rushe, baka da sallah. Duk wanda ya daga sautin sa bayan liman alhalin sautin liman na jirwa, ba ya da sallah. Shi kada dama ya zai bata mutane sallah, ina dalili? An taɓa haka kura da shan duka kuma gardi da dure kuɗi aljihunsa. Ai shi kadai sallar sa ɓace, ba wai sallar sauran jama'a ba. Jama'a ba ruwansu da shi. Shi dai kan da ya daga wasa shi ya daga, ba ya da sallah. Ma karanto muku nasoshin insha Allah a darasi mai zuwa, ku ji daga bakin malaman mazhabar malikiya da kansu. Amma saboda mutane ba sa bincike, da an faɗi wannan sai ya zama rigima. Wai idan ka buɗe masallaci ba a ladanci, sai kowa rinka damuwa, wai me yasa ba a ladanci a masallacin? Sai ka ce wani sabon abu. Saboda su mutanen nan ƙasar yadda aka saba, abin da ke littafi daban, abin da ko mutane ke yi a cikin gari daban. Abin da ke littafi daban, abin da ake cikin gari daban. Yanzu zaka ga cewa tun kana daga cikin kawaidi, idan kana karanta salloli na sunna, sai a ce babi ko fasali da yake magana akan as-salatul masnunat, salloli na sunna. Sai a kawo cikin sallar sunna akwai sallar shayar da fari, akwai sallar kusufil kamari, akwai sallar kusufi shamsi, akwai sallar mene. Sallar shayar da fari annabi ya yi ta, sunnar ta a fita bayan gari a musalla, a tafi a ƙasa, liman ya huɗuba, ya yi sallah, ya wayo ya huɗuba, ya wa'azanci mutane, ya juya rigarsa ta koma bai bai, ya wa'azanci mutane. Shine sunnar da aka sani, kuma za a fara koyar da kai tun daga kawaidi. Amma a yau idan aka yi fari, wai kuma shikenan sai waɗansu su fito suna yawo cikin gari suna zikiri, ko a ce a tare a ƙofar gidan sarki a karanta a shafa ta kari ta alkali iyalu, a karanta a shafa saboda an yi fari. In ya yi kusufi shamsu ma a karanta a shafa, a yi zikiri, a yi hailala, a yi kiɗa da bandiri. Yanzu ka ga abin da mutane ke yi da abin da suke karanta mutane a littafin ma ba sa iya yi, ballantana wanda ba su karanto shi ba su ne hadisan annabi din. Shi fikihun kansa da suka karanta mutane da suke karantarwa a zaure safa da yamma ba sa iya aikin da shi. Allah ya tsare mu. Wa kana yaqulu idza qala al-imamu Allahu akbar faqulu Allahu akbar. Annabi ya kasance yana cewa idan liman ya ce Allahu akbar, kuma ku ce Allahu akbar. Wannan ya nuna faɗin liman baya ɗauke maka, ba wai sulu za ka yi kawai ka tafi kai ma haka ba. Duk inda liman ya ce Allahu akbar, kai ma za ka faɗi Allahu akbar. Amma ba maganan kai sai ka ɗaga sautin ka, dan kai baka buƙatar ka jiyar da wani. Amma liman na buƙatar ya ɗaga sautin sa zai jiyar da wani, amma kai za ka yi gwargwadon yadda za ka furta Allahu akbar, ba wai sai ka da babban sauti ka abin nan izza'ajin mutane ba. Raf'ul yadaini, matashiyar magana ta gaba, raf'ul yadaini, daga hannu yayin kabbaran harama. Wa kana yarfa'u yadayhi taratan ma'a takbir wa taratan ba'da takbir wa taratan qablahu. A yanayi uku annabi ke daga hannunsa. Alaƙar daga hannu da kabbara alaƙa ce kala ɗaya ɗaya har guda uku. Wa kana yarfa'u yadayhi taratan ma'a takbir, wani lokacin zai daga hannu tare da kabbara, yana faɗan Allahu akbar kuma yana daga hannu tare da juna, Allahu akbar ya sauƙi. An gane ku? Wa taratan ba'da takbir, wani lokacin sai ya ce Allahu akbar sannan sai ya daga hannun daga baya. Wa taratan qablahu, wani lokacin sai ya fara daga hannu ya sauke sannan ya ce Allahu akbar. Duk wanda kai yayi. Na farko cewa yana ɗaukaka hannu tare da kabbara, wannan hadisin Bukhari da Nasa'i ne. Na biyu cewa yana yin kabbara, yana ɗaga hannu bayan yayi kabbara, wannan hadisin Bukhari da Abu Dawud. Na uku wanda yake nuna sai ya ɗaga hannu ya sauke sannan yayi kabbara, an gane ko, qabla hu qabla takbir kenan ko, wannan wato hadisin Abu Dawud da Ibn Khuzaimah kenan. Dukkan su hadisai ne ingantattu, ba wata magana akai. Wannan alakar kabbara kenan daga hannu, alaka kala guda uku, duk wanda kai kuma ta yi. Wa kana yarfa'uhuma mamdudatal asabi'i la yufarriju bainaha wa la yadummuha. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yarfa'uhuma, yana daga hannayensa guda biyu, mamdudatal asabi'i, ɗan yatsunsa a miƙe tif, La yufarriju bainaha, baya ware su, ka ware yan yatsun haka, an gane ko? Wala yadhummuhuma, baya dunkule su kuma haka, a'a, yakan miƙe yan yatsun, wato sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine hadisin kai Abu Dawud da Ibn Khuzaimah. Wa kana yaj'aluhuma hazwa mankibaihi, hannayen nan guda biyu yana sa su hazwa mankibaihi, har su doranci kafaɗunsa, wato hannun dama har sai ya daidai da kafaɗar dama, hannun hagu ya yi daidai da kafaɗar hagu. Allahu akbar, haka kenan, ba sai ya ɗaga sama ba haka da yawa, haka kenan wani lokacin. Wa rubbama kana yarfa'uhuma, wani lokacin kuma sai dan ɗaga su sama, hatta yuhadiya bihima furu'a udhunayhi, har sai ya doranci wato fatun kunnuwansa guda biyu, hannun dama kusa da kunnen dama, hannun hagu kusa da kunnen hagu, ko daidai da kafada ko daidai da na kunne, furu'a udhunayhi kenan, fatar da ke kasa da kunne kenan. Wato duk wanda kai cikin wannan kayi abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cikin sallah. An gane ko? To kun ga dai hadisai duk yadda suke ga sunan gurin. Abu na gaba, wad'ul yumna ala al-yusra wal amru bihi. Wad'ul yumna ala al-yusra, dora hannun dama akan na hagu, wal amru bihi, da kuma umarni da annabin ya cewa ayi sallallahu alaihi wasallam. Wa kana sallallahu alaihi wasallam yada'u yadahu al-yumna ala al-yusra. A aikata kenan, sunna fi'iliya kenan. Annabi ya kasance yada'u yadahu al-yumna ala al-yusra, yana ɗora hannun dama akan na hagu. Wannan hadisin Imamu Muslim kenan da Abu Dawud. Wa kana yaqulu, kuma annabi ya kasance yana cewa inna ma'sharal anbiya'i, mu taron annabawa, umirna bi ta'jil fitrina wa ta'khiri sahurina wa an nada'a aymanana ala shama'ilina fi salah. Ya kasance na cewa mu taron annabawa umirna bi ta'jili fitrina, an umarce mu da gaggauta shan ruwa lokacin azumi, azumin farilla ko na lafiya, da rana ta faɗi ka sha ruwa tun kafin kai sallar magariba. Wannan shine dacewa da sunna. Wa ta'khiri sahurina, ko mu jinkirta sahur ɗinmu, ko ka ce sahur ya zama shi kansa abincin da ake sahur ɗin da shi, ko suhur ya zanto shi kansa yin sahur ɗin, kamar yadda muka gabatar can baya, sahur, suhur. Wa annaba aymanana ala shama'ilina fi sala, ko mu ɗora dama akan hagu cikin sallah. Yace mu taron annabawa an umarce mu da yin haka. Waye umarce su? Ubangiji subhanahu wata'ala. Kina Allah ya umarci annabawa da yin wannan. To wannan umarnin su kaɗai ya shafa ko hadda mu? Hadda mu, hadda mu a ciki, ba khususiyya ba ne ba, ya shafi duk mabiyansu. Da Allah ya umarci annabi ce kai kaza, ya shafi kowa, sai abin da dalili ya ce banda wannan kai kadai. Idan an samu dalili da yake nuni bisa ga khususiyya, sai a ɗauke shi a bisa ga khususiyya. Amma in ba haka ba, duk abin da Allah ya umarci annabi da shi, duk ɗaiɗaikun al'ummar sun shiga ciki. Da an ce laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana. Abinda Abdullahi dan Abbas zai kafa hujja da shi kenan, da ya zo cikin suratul Sa'ad wajen abin nan, wazanna Dawudu annama fatannahu fastaghfara rabbahu wa kharra raki'an wa anab, sai ya faɗi ya sujada. Abdullahi da Abbas kenan. Sai aka ce me yasa kai sujada? Yace Annabi Dawud yayi, kuma ko tantama babu Annabi Muhammad yayi, duk da ban gani ba. Aka ce saboda me? Yace Allah ya jero annabawan gaba ɗaya har da Annabi Dawud 18 a jere har da Annabi Dawud. Sai kuma ya ce ulaika allazina hadallahu fa bihudahu muqtadi, waɗannan su ne wanda Allah ya shiryar, kai riko da shiryar su. Yace ko ban gani ba annabi yayi, da haka ni ma na yi. Ba inda za Allah cewa annabi yi kaza kuma yaki, tunda Annabi Dawud ya yi sujada a nan, ko shakka babu Annabi Muhammad yayi.
Hadisin yana cikin Bukhari. Saboda haka ga mu an umarce mu kenan mu daura hannun dama akan na hagu. Wa marra bi rajulin wa huwa yusalli wa qad wada'a yadahu al-yusra 'ala al-yumna. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya wuce ya samu wani mutum yana sallah, ya ɗora hannun hagu akan na dama, a yamakon dama akan hagu. Fanta za'aha, sai annabi ya cire hannun na hagu din daga dama, wa wada al-yumna ala al-yusra, sai ya mayar da dama akan hagu, sallallahu alaihi wasallam. Wato kenan idan kaga mutum yana wada'u bai iya ba ko bai san hukuncin ba, ya ɗora hagu akan dama, sai ka cire sai ka mayar da dama akan ina, akan hagu, in ba za ku yi rigima ba. In kuma za ku yi rigima sai ka bari sai ya kare, sai ka masa bayani yadda al'amari yake, ana sa dama ne akan hagu. Dan yanzu yana sallah ka je ka takume shi kai masa haka, kaga ba zai yadda ba sosai. Sai dai kawai in ya ga cewa a wani babban malami ne an san shi ya shahara ana girmama shi, ya zo ya masa wannan gyaran zai iya karɓa. Malamai da za su iya wannan a karɓa a wuraren da aka san su, cikin jama'ar su, cikin almajiran su, cikin al'ummar su. Amma idan wani ɗaiɗaikun mutane ba zai gane ka ba, bai san ka ba, bai san nasiha kake masa ba, kila ba zai fahimce ka da wuri ba. An gane ku? Wannan hadisi Ahmad da Abu Dawud suka rawaito bi sanadin sahihi. Wato wannan na nuna a ɗora hannun dama akan na hagu, wannan shine sunna. Sannan kuma wada'uhuma ala sadri, su biyun gaba ɗaya a ɗora su kan ƙirji, kenan ba ƙarƙashin cibiya ba, akan ƙirji ba ƙarƙashin cibiya ba. Wa kana yada'u al-yumna ala zahri kaffihi al-yusra war-rusghi was-sa'idi, wa amara bidhalika ashaba, wa kana ahyanan yaqbidu bil-yumna ala al-yusra, wa kana yada'uhuma ala as-sadri. Wa kana yada'u al-yumna ala zahri kaffihi al-yusra, annabi na ɗora dama akan bayan tafinsa na hagu, war rusghi da wuyan hannu, shine ar-rusgh, shine kuma alku'u da muke ta alku'aini kenan, alku'u kenan. Was-sa'idi wato zira'i kenan, shine sa'id. Wato kenan annabi na ɗora tafin dama a bayan tafin hagu da wuyan hannu da wani sashi na zira'i kenan. Wato tafinka na dama sai ka ɗora shi a daidai yadda zai shafi wani ɓangare na tafinka na hagu da wuyan hannu da kuma zira'i, wato kenan kamar haka. An fara ko? Idan ka sa tafin dama ka ɗora shi, faɗinsa ya fara daga gindin yatsunka na hagu, to shine zai bayar da damar in ka miƙe tafin sai ya rufe wuyan hannu har ya kan zira'i, sai ka ɗora kan ƙirji. Wannan shine alwada'u a kan ƙirji. Wannan hadisi kuma Abu Dawud da Imamun Nasa'i da Ibn Khuzaimah suka rawaito da Ibn Hibban. Wa amara bi zalika ashabahu, kuma annabi ya umarci sahabbansa. Kaga shi Ubangiji ya umarci shi kuma ya umarci sahabbansa kuma da kansa. Cewa ya umarci sahabbansa, Imamu Malik ya rawaito hadisin, haka Imamu Bukhari, haka Abu Awana. Wa kana ahyanan yaqbidu bil yumna ala al yusra, wani lokacin kuma annabi na dankar wuyan hannun hagu da hannunsa na dama. Hannun dama sai ka danki wuyan hannun hagu da shi, wato ka riƙe shi haka. An gane ko? Yayi lamba daga gasa ko? Lamba ta uku. Wannan hadisi Imam An-Nasa'i da Daraqutni suka rawaito. Sai malai ce wa fi hadhal hadisi dalilun ala anna min as-sunnati al-qabd. Wannan hadisi na nuna mana ashe qablu ma sunna ne kamar yadda wada'u ma yake sunna kuma. Wa fil hadith al-awwali al-wada'u, hadisin farko na nuna wada'u kuma shi ma sunna ne. Fa kullun sunna, kowannen su dai sunna ne. Wa amma al-jam'u bayna al-wada'i wal qabdi alladhi istahsanahu ba'd al-mutaakhirin min al-hanafiyya fa bid'a. Amma ƙoƙarin hada qabdu da wada'u lokaci guda kamar yadda waɗansu daga cikin malaman Hanafiya suka yi a ƙarshen zamani, malai ce wannan bid'a ne. Ko dai kai wada'u yadda muka bayyana shi da farko, ko kai qabdu wanda muka bayyana shi daga ƙarshe. An gane ko? To su yan Hanafiya sai suka ce wai ka iya haɗa biyun lokaci guda, shine sai kai yaya? Sai suka ce wai wuyan hannunka, wai sai hannunka na dama sai ka danki wuyan hannun hagu, Babban ɗan yatsanka ka haɗe shi da ɗan autan ɗan yatsanka, yatsun guda uku waɗannan da manuniya da ta tsakiya da mai bi mata, sai ka miƙe su akan haka, wai kayi wada'u da kabaro lokaci guda. Annan ga wahala ga kakale kuma ga ba lada. Malai ce fa bid'atun wa suratuhu kama zakaru, surar yadda abin yake kamar yadda suka bayyana, an yada'a yaminahu ala yasarihi akhidhar rusghaha bi khinsarihi wa ibhamihi. Al khinsar ƙarshen dan yatsun nan kenan, wa ibhamihi babban wannan kenan, wa basata al asabi as salasa, sai kuma ya shimfida yan yatsun guda uku akan abin nan, wato zira'in sa kenan, kama fi hashiyat ibn abidin ala dur. Fala taghtar bi qawli ba'd al mutaakhirin bihi. Malaka kar ka damu da faɗin waɗansu daga cikin malaman ƙarshen zamani da suka kawo wannan bid'a ne kawai. Wa kana yanha 'anil ikhtisari. Mala ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana yin hani dangane da al-ikhtisar fi salati, a cikin sallah. Gashi nan zai fassara shi daga ƙasa ko lamba ta 5. Huwa an yada yadahu ala khasiratihi, shine mutum ya ɗora hannunsa a ƙugunsa, kama fassarahu ba'd ruwat, kamar yadda waɗansu daga cikin sashin malamai suka fassara. Kila da an samu masu yin wannan kenan, amma yanzu har sallah ya ɗora abin akan kugunsa ya kame haka. Ai zai kila da yanzu ba mutane ba sa wannan, amma da kila an yi kenan. Wa huwa salbu alladhi kana yanha anhu, shine abin da ake kira as-salb, wanda annabi ya kasance yana yin hani ga barin yin sa tun da can asali. Ina jin a lamba ta 4 mun bar wani sashin wani abu ko? Hadisi da ya kawo ya zahu ma ala sadri kenan. Wannan hadisi Imam Abu Dawud da Ibn Khuzaimah suka rawaito shi, wa Ahmad wa Abu Shaykh fi tarikh Isfahan, wa hasana ahada asanidihi Tirmidhi. Imam Tirmidhi ya inganta wani sashi ko ya ce wani sashi na sanadin hadisin wato sahihi wa hasan, wa ma'anahu fil Muwatta, ma'anar hadisin ya zo cikin Muwatta, wal Bukhari fi sahihi inda ta'ammul. Wa qad fassaltu al-qawl fi dhikri hadha al-hadith fi ahkam al-janaiz. Wannan hadisi malam ya magana filla filla na abin da dinsa a cikin littafin ahkam al-janaiz. Sai ce tambihun wad'uhuma ala sadri huwa alladhi thabata fi sunnah. Dora waɗannan hannun dama kan nagu akan ƙirji, wannan shine abin da ya tabbata a sunna. An gane ko? Wa khilafuhu, duk abin da yake sabanin wannan, imma da'ifun aw la asla lahu, ko dai zanto hadisin da'ifi ne kamar hadisin da ya ce ana dora ƙarƙashin cibiya, wannan da'ifi ne, aw la asla lahu, ko ya zanto ma bai da asali kwata kwata. Wa qad amila bi hadhihi sunna al-imam Ishaq ibn Rahuya. Daga cikin manyan malaman da suka yi aiki da wannan sunna akwai Imam Ishaq ibn Rahuya. Fa qala al-Marwazi fil masail, su malaman hadisi suna ce masa Ishaq ibn Rahuya, malaman fiqh kuma suna ce masa Ishaq ibn Rahawayhi, amma dai ibn Rahuya shine daidai. Fa qala al-Marwazi fil masail, Imam al-Marwazi ya faɗa cikin al-masail ya ce kana Ishaq yutiru bina, Ishaq ya kasance yana yi mana wutiri, wa yarfa'u yadayhi fil qunut, kuma yana daga hannunsa sama idan ya zo karatun al-qunut, wa yaqnutu qabla ar-ruku'i, kuma yana yin al-qunut ne kafin ya ruku'i, wa yada'u yadayhi ala sadayhi aw tahta sadayaini, kuma idan ya zo yin sallah din yana daura hannayensa guda biyu imma daidai kan nonansa ko ƙasa da nonansa, kan ƙirji din da yake nan, ala kulli halin dai kan ƙirji ne. Wa mithluhu qawl al-qadi Iyad al-Maliki, kamar kwatankwacin wannan ne kuma maganar Qadi Iyad al-Maliki fi mustahabbatus salati, inda ya magana game da mustahabbatus salat min kitabihi, daga cikin littafin sa al-Ilam. Sai ya ce me wa wada'ul yumna ala zahir al-yusra inda an-nahari, ya ce a ɗora hannun dama akan na hagu inda nahari bisa ga ƙirji. Ko da ke annahar galibi yakan zo a nan wurin daidai inda ake yanka dabba, to amma sukan sa wa ƙirji suna annahar shi ma. To kaga ma har ma malikiya din kenan haka ne. Wa qaribun minhu ma rawa Abdullah ibn Ahmad fi masailihi, kusa da wannan magana abin da Abdullahi dan gidan Imam Ahmad bin Hanbal ya ruwaito a cikin masail ɗinsa. Kala ya ce ra'aitu abi idza salla, na ga babana idan zai yi sallah, wada'a yadayhi ihdahuma ala al-ukhra fawqa surrati, wato yana ɗora hannayensa ɗaya akan ɗaya fawqa surrati, sama da cibiya ba kasan cibiya ba. Kaga duk yana kawo mana malaman sunna da suka yi aiki da wannan hadisi kenan na wada'ul yumna alal yusra. Ba wai sun kare ba, ya kawo waɗanda suke kila ba shahararru ba ne sosai, ko da ke Imam Ahmad dai shahararre ne. Malai ce ka duba littafin Irwaul Ghalil ƙarƙashin hadisi na 353 ka ga ƙarin bayani kenan. Wa alaikum assalam. Aha. A za ka ɗora wannan kan ƙirji, ka ɗora wannan haka, ba wai a haka ba, ya za ka kai haka kenan? A haka. Aha. Ban gane ba. Eh. Eh. Yadda ya sauƙaƙa. Fattakullaha mastata'tum. Idan ka samu sarari kai yadda ya sauƙaƙa a halin da ka samu kanka. Mutumin da yake sallah shi kadai ya samu banda wanda yake cikin sahu. Sahun da ya cika ya haɗe ya samu banda wanda bai cika ya haɗe ba. Gurgurdai da ka samu kanka. Irin wannan baka bayyana mutum wata sura ita kadai ka ce dole haka za ka yi. Shi yasa duk umarni da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma amartukum bihi fa'atu minhu mastata'tum. Mastata'tum, kalmar mastata'tum ɗin nan kaga ita ce za ta fayyace maka kwatantawa za ka yi, kana sa ran haka annabi. Ba wai 100% za ka ce lalle tabbas haka yayi umarni, ka kwatanta umarnin. Amma ni da kai da mu da su ba wanda zai iya rantsuwa ya ce lalle yadda na yi ɗin nan daidai faɗin, daidai yadda kaza, daidai kaza, haka ne annabi tibqal asli. Zai iya yiwa, amma mun san dai mun ansa me umarni, wannan ko shi ake so. Fattaqullaha mastata'tum, ma amartukum bihi fa'tu minhu mastata'tum. An-nazaru ila mawdi'i sujudi, bayan kayi kabbara ka ɗora hannun dama akan na hagu, to kuma idan ka ina zai kalla yayin da zaka yi sallah? An-nazaru ila mawdi'i sujudi, kallo ana so ya zama kallonka zaka zura ido ne inda zaka ɗora goshi kai sujada. Wal khushu'u, kuma ka samu khushu'i a cikin wannan tsayuwar taka, shine natsuwa. Wa kana sallallahu alaihi wa sallam, annabi sallallahu alaihi wa sallam ya kasance idza salla ta'a ra'sahu, idan yayi nufin yin sallah yayi kabbara ya shiga sallah, ta'a ra'sahu, yana dan sadda kansa, wa rama bi basarihi nahwa al-ardi, idanunsa kuma sai ya rinka kallon kasa. Wannan hadisi Imam al-Baihaqi da Hakim sun ruwaito shi. Wal hadith al-awwal shahidun min hadisi ashar min hadith menene bukurin shi bai kare ba. Walamma dakhala al-ka'bata, yayin da annabi ya shiga cikin Ka'aba, ya ce ma khallafa basarahu mawdi'a sujudi, ganinsa bai ɗauke shi daga inda zai ɗora goshinsa ba. Dan da ya shiga cikin Ka'aba yayi sallar nafila, to wannan sallar da yayi suka ce ganinsa bai kautar da shi daga inda yake ɗora goshinsa ba, hatta kharaja minha, har zuwa lokacin da ya fita, sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisi daga farkon zuwa inda muka tsaya, Imam al-Bayhaqi da Hakim suka rawaito shi, Hakim ya inganta shi, Albani ce huwa kama qala. Wal hadith al-awwal min hadisi ashrata min ashabihi sallallahu alaihi wasallam, rawahu ibn, wal hadith al-awwal shahidun min hadisi ashrata min ashabihi sallallahu alaihi wasallam, rawahu Ibn Asakir. Wanzur al-Irwa. Tanbihun, fadakarwa, malati fi hazain al-hadithain, a cikin waɗannan hadisai guda biyu, na farko da yake nuna idan annabi ya sallah yana sadda kansa ƙasa dan ya rinka kallon ƙasa, na biyu da yake nuna bai ɗauke idansa ba daga inda zai sujada. Waɗannan hadisai guda biyu a cikinsu akwai nuni bisa ga cewa anna sunnata an yarmiya bi basarihi ila mawdi'i sujudihi min al-ardi. Sunna a cikin sallah yayin da kake tsaye idan ka rinka kallon inda zaka ɗora goshinka. Fama yaf'aluhu ba'dul musallin, abin da wani sashi na masu sallah suke aikatawa min taghmizul aynaini fi salah, na rintsa idanu cikin sallah, Wa huwa tawarru'un bari, ya ce wannan wani wara'u ne mara asali. Wa khairul huda huda Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wadan sai su rinsa idan su a cikin sallah, sai ba haka aka ce kai ba, ka buɗe ka amma ka rinka kallon inda zaka ɗora goshinka. Tawarru' ai daga alwara'u ne, gudun duniya, wai yana nuna kamar shi mai tawazu'u ne ko mai kaskantar da kai. Babu shi asali, babu shi cewa ka rinsa ido, babu shi a cikin sallah. To ka ji wani malami ce kirista ne suke a coci, shi yasa malam da ƙarshe cewa khairul huda huda Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. To amma akwai waɗansu daga cikin sashi na malaman malikiya, ko in ce mafiya yawan su, suka ce za ka zura idanka ne kawai ga gabas, im gabas kawai za ka. Me hujjan ko? Suka ce Allah ya ce wa min haisu kharajta fawalli wajhaka shatr al-masjid al-haram. Aka ce ai ta aka kallaci Ka'aba in kana ganin ta, in baka kallanta ka kallaci inda take. Su ma dai wannan duk ya saba ma yadda hadisi yake, yadda hadisi ya ce ka kalle ina yawwa inda zaka ɗora goshinka, wannan shine dace da sunna, shine hadisi ya tabbata kai. Wa qala sallallahu alaihi wa sallam la yanbaghi an yakuna fil baiti shay'un yushghilu al musalli. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce bai dace ba a cikin ɗaki a samu wani abun da zai shagaltar da mai sallah. Wannan hadisi riwayan Abu Dawud da Ahmad kenan. Abin da zai shagaltar da mai sallah kuwa musamman hotuna waɗanda suke manya-manya, imma na mutum da matarsa, imma na 'ya'yansa, imma na kawaye, imma na menene, dama dai ajiye su su haramun ne, ajiye su haramun ne qat'an. Inda haramcin zai fi girma ga wanda suka giggirke su a ɗaki kenan kuma, ko a falon zama. Bai dace ba a cikin ɗaki a samu wani abin da zai shigaltar da mai sallah, banda hoto ko labule fai kawa da yawa, za ka yi shi samfuri ɗaya da ka yi shi mai wani fulawoyi wanda zai ɗauki abin nan. Ko labule fai kawa da yawa shi ma bai kamata ba, zai shigaltar da kai cikin sallah. Za ku ga hadisan da suke nuna haka, ko a nan ko a wadansu littattafan wata rana. Wannan hadisi da ke cewa bai dace ba a samu wani abin da zai shagaltar da mai sallah, Abu Dawud da Ahmad suka rawaito shi. Wa kana yanha an rafa'il basari ila sama'i, annabi ya kasance yana hana mutum daga ganinsa zuwa sama lokacin da yake cikin sallah. Imam al-Bukhari da Abu Dawud suka rawaito. Wa yu'akkidu fi nahyi, yana karfafawa wajen hani din, hatta qala, har ya ce la yantahiyanna aqwamun yarfa'una absarahum ila as-sama'i fi as-salah aw la tarji'u ilaihim. Yace lalle mutanen da suke daga idan su zuwa sama a cikin sallah su daina, ko kuma ganin su ba zai sake komo musu ba. Kaga wato razani kenan annabi ke yi, kamar akwai wani wa'idi da annabi ke yi cewa mutane su daina haka ko kuma a hana su gani, ganin su ba zai koma musu ba. Wa fi riwaya, a wata riwaya ta aula tukhtafanna absaruhum, ko a ɗauke ganin idan su, su daina ko a ɗauke ganin idan su. Wannan hadisin Bukhari da Muslim kenan suka rawaito shi. Wa fi hadisin akhar, fa idza sallaytum fala taltafitu fa inna Allaha yansibu wajhahu liwajhi 'abdihi fi salatihi ma lam yaltafit. Wa qala aidan an at-talaffuti ikhtilas yakhtalisuhu ash-shaytanu min salati al-'abd. Wa qala sallallahu alayhi wa sallam لا يزال الله مقبلا على العبد في صلاته ما لم يلتفت، فإذا صرف وجهه انصرف عنه. A wani hadisin daban annabi ce fa idza sallaitum fala taltafitu, idan kun yi sallah kada ku yi waiwaye. Abinda ake kira da al-iltifat a larabce shine ganinka ka juyar da shi zuwa ga damanka ko da hagu ɗinka, ba wai sai ka juya da dukkan jikinka ba. An gane ko? Iltifat, in ka kalli damanka iltifat ne, in ka kalli hagun ɗinka iltifat ne. To ballantana kuma ka juya baya, ai min babu aula. Dan kar ku ɗauka waiwaye na nufin wai sai ka juyo baya ka kalli can baya, ba haka yake nufi ba a larabci al-iltifat. Annabi ce fala taltafitu, ku daina kallon dama ko hagu, ku daina kallon sama, ku daina kallon gaba, ku kalli inda za ku ɗora goshinku. Fa.
Fa inna Allah yansibu wajhahu liwajhi abdi. Ubangiji ta'ala yana sanya fuskarsa ga fuskar bawansa fi salatihi, yayin da bawa ke cikin sallah. Ma lam yaltafit, matuƙar bawan nan bai kalli wani waje ba, da ya kalli wani waje kuma sai Allah ya kauda ya ƙyale shi kenan. Wa qala aidan an talaffuti, haka manzon Allah ya faɗa wannan hadisi da muka karanto yanzu, Imam al-Bukhari, a Imam At-Tirmidhi da Hakim suka rawaito shi. Wa qala aidan an talaffut, haka annabi ya faɗa dangane da abin da ake kira at-talaffut, wato waiwaye din, ya ce ikhtilasun yaxtalisuhu shaytanu min salat al-abd, wata wafta ce da shaytan ke wafta daga cikin, wato shaytan ke kai hari ya yago wani abu cikin sallar ka sakamakon yin wannan waiwaye din. An gane ko? Ikhtilasun yaxtalisuhu shaytanu min salatil abdi, wani abu ne shaytan ke wawala cikin sallar ka, gwargwadon abin da ya ɗauke maka hankali, gwargwadon yadda ya rage ma falalan da ya kamata ka samu a cikin wannan sallah, gwargwadon yadda ka mayar da hankali, gwargwadon yadda kuma za ka samu ƙarin falala cikin sallan ka kenan. Wannan hadisi Imam al-Bukhari da Abu Dawud suka ruwaito shi. Wa qala sallallahu alaihi wa sallam, a hadisi na gaba annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce la yazalu Allahu muqbilan ala al-abdi fi salatihi, Allah ba zai gushe ba yana mai fuskantar bawa cikin sallarsa, ma lam yaltafit, matuƙar bawa din bai kawar da kai ba. Fa iza sarafa wajahu, idan bawa ya kautar da fuskarsa daga inda annabi ya ce ya sa fuskar tasa din, in sarafa anhu, sai Allah ya kautar da tasa, sai Allah ya kautar da fuskarsa gabarin bawa. To wannan hadisi yana cikin hadisin da ke nuna sifatin Allah ta'ala, siffofin Allah. Dukkan siffofin Allah ma'auninsu ɗaya ne, ma'auninsu ɗaya ne. Za ka ɗora su a kan sikelin laisa ka mislihi shay. Yanzu idan na ce ina fuskantar ka, fuskata tana fuskantar taka, lalle ne so ina gabanka, gani ga ka. To amma a irin wannan tsarin ne Allah ke fuskantar bawa? A'a, dan saboda fuskantar Allah ga bawa ta sha bamban da fuskantar bawa zuwa ga bawa dan uwansa. Fuskantar bawa zuwa ga bawa dan uwansa wannan amalul makhluqin, aiki ne na ababen halitta. Amma fuskantar Allah zuwa ga bawa wannan amalul khaliq, aiki ne na mahalicci, shi ne Allah. Allah ko baya aiki ne da halittunsa cikin kowane irin abu. Dole Wa alaikum salam.
Zamanin da ake cin fuskar
Eh?
zamanin da
Eh.
Ubangiji a zamanin zai zo to a wannan zamanin
Karka ce zai zo gabansa. Lokacin da bawa ya takbiratul ihram ya kalli gabas, ganinsa na kallon inda zai tsara goshinsa, yana mai fuskantar alƙibla, ganinsa na kallon inda zai tsara goshinsa, ya duk abin da annabi ce, Ubangiji na fuskantar sa. A wane ne yake fuskantar sa? Allahu a'lam. Wace irin fuskanta ce? Allahu a'lam. Fuskanta ce ta fuskar lada? Annabi bai ce haka ba, da haka mu ba za mu ce haka ba. Fuskanta ce ta fuskar rahama? Annabi bai ce haka ba, da haka mu ba za mu ce haka ba. Allah na fuskantar sa, dole mai daina fuskantar sa. Fuskantar nan ba mu san kowace iri wace ba. Faɗin cewa kaza ne ya zama ƙari cikin nasu cikin kenan. Ka fahimta da kyau? Wannan shine abin da ya kamata kowa ya kudurci. Duk abin da ya shafi siffofin Allah za ka yi imani da su ne gwargwadon yadda nasu ya zo da su. Kar ka kamanta Allah da halittu, sai ka shiga cikin almushabbiha, masu kamanta Allah da wani. Kar ka kautar da ma'anan nassi ka kawo sabuwa, sai ka shiga cikin almu'attila. Kar ka yi tawili, sai ka shiga cikin almu'awwila, ka kawo sabuwar ma'ana, almu'awwila kenan. Ka ce kai nassin ma gaba ɗaya baya da ma'ana, kuma ka zama cikin almu'attila. Dukkan su waɗannan ƙungiyoyi ne na 'yan bid'a. Shi yasa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ke cewa al-kalamu Fi sifat far'un an al-kalam fi dhat. Al-kalam fi sifat far'un an al-kalam fi dhat. Ma qila fi dhat huwa alladhi bi'aynihi yuqalu fi sifat. Wato magana game da sifofin Allah reshe ne na magana game da zatin Allah. Abin da ka faɗa game da zatin Allah shine za ka faɗa game da sifofin Allah. Me yake nufi da wannan? Abin nufi da wannan, da wanda suka yi imani da sifofin Allah, da yan bid'ar da suka rushe, da wanda suka yi tawili, sun yi ittifaki wuri guda, shine cewa Allah yana da zati. Ba wanda yake babu zati. Haka ne ko ba haka ne ba? Tunda sun yadda yana da zati, kuma sun yadda bil adama ma yana da zati, dutse yana da zati. Idan ka tambaye su zatin Allah daidai yake da zatin halittunsa, za su ce me? Zatin Allah ya sha bamban da me? Aha. Sai da shi wahidun fi zatihi la shabiha lahu. Haka suke cewa wahidun fi zatihi la shabiha lahu, kadaitacce ne cikin zatinsa, ba ya da kama. To tun da ya kaɗaita zatinsa ba irin na halittu ba ne, to sai siffarsa kuma ta zama ta halittu? Ba zai yi ba kenan. Tun da zatinsa ya sha bamban da halittu, siffarsa ma fa za ta sha bamban da halittu. Shi kenan ka ga magana game da siffofi reshe ne na magana game da me? Zati kenan. Abin da ka faɗa kan shi za ka faɗa a nan gurin. Idan mutum ya yarda akwai zati, to sai ka ce eh, to dole ka yarda akwai siffofi. Sai ce a to ai idan mun ce na da siffofi, mun ce na da hannu, mun ce na da kafa, mun ce na da ido, wannan mun kamanta shi da bayi. Sai mu ce da ka ce yana da zati ma ai ka kamanta shi da bayi, dan bayi ma suna da zati, dan adam yana da zati, tururuwa tana da zati, kungurgu ma tana da zati, buzuzu yana da zati, jaki, doki, alfadari, dutse, duk suna da mai zati. Suka ce to ai sai ce da kai zatin Allah ya sha bamban da zatin su. To sai ka ce da shi to ni ma na yarda siffofin Allah sun sha bamban da nasu. Ba shi kenan ba? In ko ya ce a'a shi ya yarda da zati bai yarda da siffofi ba, to ya yi tufka da warwara. Dan ba yanda za a yi a duniya a samu da zatin da ba ya da siffa. Duk duniya ba za ta iya samun zatin da ba da siffa ba. Duk zati dole ya samu siffa. Siffa ta kasancewarsa samamme, wannan menene? Siffa ce. Kasancewarsa mai girma ko tsakatsakiya ko ɗan ƙarami, wannan menene? Siffa ce. Kasancewarsa baki ko fari ko ja, wannan menene? Siffa ce. Kasancewarsa mai tauri ko mai laushi, wannan menene? Duk samamme ko a duniya sai ya samu ɗaya daga cikin sifofin nan. Duk samamme a duniya sai ya samu ɗaya daga cikin sifofin nan. Matuƙar za ka tabbatar da Allah dole ka bashi sifa. In ko ka tabbatar da Allah babu sifa, wato ka ce ka dubi zati da kadar sifofi ba, to sana kasta ka yi tanakubi cikin maganganunka, ka zama tun kada yawa baka san ma me kake ba kawai. Dan ba zai taɓa yiwuwa ba a duniyar masu hankali a samu zatin da ba ta da sifa. A duniyar masu hankali, fi duniyar uqala, ba yiwuwa a samu zatin mujarradatun an sifat, la yumkin. Dole ka yadda zatin nan tana sifa, sai dai kawai sifar ka ta samu wannan yadda za ta yi sabon dole ko me sifar ta sabon. Shi yasa abin da Allah ya tabbatar wa kansa na siffofi ko manzon Allah ya tabbatar masa na siffofi, abin da yake wajibi a kanka kai mummuni kai imani da wannan siffofin da Allah zai wa kansa. Idan aka tambaye ka menene wato ainihin yadda wannan siffofi suke hakikanin su, sai ka ce yadda ban san hakikanin zati ba, ba yiwuwa in san hakikanin ne sifa. Yanzu ka san dan adam dan uwanka, ka san biri, dan adam yana da hannu, biri ma yana da hannu. Idan aka je aka yanko hannun dan adam, aka yanko hannun biri, aka ce wannan menene, zaka ce me? Hannu. Idan aka daga na biri ma aka ce wannan menene, zaka ce me? Hannu. To sai aka ce fayyace mana wannan hannun menene, wannan hannun me, zaka iya gane ko ba za ka gane ba? Za ka gane wannan dan adam ne, za ka gane wannan ne na biri. Saboda me? Ka san zatin dan adam, da haka idan ka samu wata sifa ta shi zaka iya gane. Ka san zatin biri, da haka in aka baka wata sifa ta shi zaka iya gane.
Amma ka san zatin Allah? To ta za ka gane sifarsa? To ballantana ka kuma ta kika ce idan an ce Allah na da kaza, sai ka ce daidai yake da dan adam. To yanzu kuma idan ka zo da hannun dan adam, kuma ka zo da hannun biri, sai kuma ka nuna ka ce wannan da kuke gani hannayen Zaidu ne, wannan na hagu, wannan na dama. Jama'a za su yarda? Za su ce a wannan daban-daban ne, saboda sun san zatin Zaidu ya sha bamban da me? Da na biri. Don haka da aka ce aka ɗaga hannun biri aka ce hannun Zaidu ne, sai mutane sun yi inkari. In aka ɗaga hannun ɗan adam kuma aka ce wannan na biri ne, sai mutane su yi inkari. To ta yaya ne kuma za a faɗi wata sifa ta Allah sai ka ce lalle an siffanta Allah ɗan adam? Yanzu kai da ka ce an siffanta Allah ɗan adam, kai ne ka faɗa cikin wawa keken rami na bid'a wanda sai ka yi istighfari ka fito. Allah ne ya ce ya iblisu ma mana aka an tasjuda lima khalaqatu bi yadayya. Yace kai iblisu me ya hana ka yi sujuda ga wanda na halicce shi da hannaye na? Allah ya tabbatar da kansa hannaye ko bai tabbatar ba? Lima khalaqatu bi yadayya. Mizar annabi Adam kenan, duk cikin bil adama ba wanda Allah ya halicce shi da hannayensa biyu sai shi, amma sauran bil adama gaba ɗaya Allah ya halicce su bi kauli kun fa yakun. Annabi Adam ne kawai aka halicce shi da hannaye. Ma mana aka an tasjuda lima khalaqatu bi yadayya, ya nuna da hannaye nawa? Biyu. Yace bal yadahu mabsutatani yunfiqu kayfa yasha. Sai ka zo ka ce wannan ba hannaye ba ne ba, kudura ce. Sai muka ce saboda me? Sai ka ce ai da aka tabbatar masa da hannu an kamanta shi da dan adam kenan. Sai mu ce yanzu kai ne mai laifin kamanta Allah da dan adam, amma kake tuhumar wani. Kai ne ka kamanta shi cikin zuciyarka da ya ce kaza, kai saboda dolancin ka sai ka fahimto kaza, sai ka zo kuma kai ƙoƙarin kuma ka ce ba hakan ba ne ba kuma kaza ne. Zuciyarka ka ɗauka sai ka fassara nassin Qur'ani da ita. Kun gane inda yan bid'a suka fada? To wannan shine ramin da dukkan mutum wanda bai fahimci tauhidi ba zai samu kansa. Waɗansu kuma suna yin wata dabara, wannan har a cikin Ahlus sunna wanda ba su karanta tauhidi ba za ka ji suna wannan, kuma suna ganin wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. Shine sai zo idan aka tambaye su ma manaka an tadnu ma khalaqatu bi yadayhi, sai ce to nan gurin da Allah ya ce hannu, amma dai wannan dai ba dai hannu ba ne, wani abun ne dai daban, ni dai ban san ko me ba, amma ba hannu ba ne. Mufawwida kenan, wai ya sallama. Wa ja'a rabbuka min al to Allah zai zo, amma fa dai kai ba dai zuwa ba ne ba, dai wani abun ne dai daban, amma ba zuwa ba ne. Kaga shi bai tawili ba, amma ya me tafawudi al-mufawwida ke masu sallama, su sun sallama kawai. Su duk sai suka ɗauki ayoyin da suke magana game da sifofin Allah, sai suka ce wannan ayoyin suna cikin mutashabihat. Minhu ayatun muhkamatun hunna Ummul kitabi wa ukharu mutashabihat. Sai suka ce wannan mutashabihat ba wanda ya san ma'anarsa a duniya. Sai mu ce kuma kun faɗa cikin wata bid'a. Kun fahimta da ko? Salaf sun san ma'anarsu. A larabci duk balarabe ya san ma'anar al-yadu idan an ce me yad, amma hakikatul yadu ne bai sani ba. Dan yanzu idan na ce kawo mun hannu a duniya, waye zai ce bai san hannu ba? Aha, yanzu ya rage dole ka yi tambaya sai hannun me, saboda hannaye suna sha bamban gwargwadon yadda zafi ya sha bamban. Wannan a duniyar masu hankali haka abin yake. Kawo mun kafa, akwai wanda bai san kafa ba? Idan na baka chalk a jikin blackboard na ce zana mun kafa, zana mun hannu, zana mun fuska, zana mun kunne, ai ka san hannu, kafa, kunne, hanci, duk ka san wannan. Ya rage ka tambaye ni hannun me ko kafar me ko kunnen me. Idan na fayyace gwargwadon saninka da zatin, gwargwadon yadda za ka yi zana. Ba haka ba ne ba? A sai hannu yana da ma'ana kenan, sai dai tantance yaya yake, sai in ka san zatin sannan ka san yadda hannu yake. Amma dole kai dare akwai shi, tunda an ce akwai. To Ubangiji ya tabbatar kai suna da hannu. Sanin yaya yake babu wanda ya sai sani. Irin na dan adam ne? A'a, laysa kamithlihi shay. Irin na wata halitta ne? A'a, laysa kamithlihi shay. Tunda zatin sa ba na dan adam ba ne, haka sifofin sa ba na dan adam ba ne. Shikenan, Ke sa da Imam Malik lokacin da dan bid'a ne ya shigo ya ce an ce Allah yayi istiwa'i, kaifa stawa? Sai Malik ya ce me? Al-istiwa ma'lum wal kayf majhul wal iman bihi wajib wa su'alu anhu bid'ah. Yace duk inda aka ce istiwa'i wani ya daidaita, ya ce istiwa'i sanannen abu ne, kalmar daidaituwa ba haka wani ba, sai dai daidaituwarka da tawa da tawan ta iya sha bamban daga wani zuwa wani, gwargwadon yadda ka san wannan abin da aka ce ya daidaita, gwargwadon yadda zaka ba shi wata irin daidaita din. To Ubangiji ta Allah baka san zatin sa ba, ta yaya zaka yi san daidaita sa? Amma ya baka labarin ya daidaita kuma suka inkari, amma ya daidaita shi ya biyo kansa sai. Wa alaikum salam. Eh, sai ka ce da shi kalmar ar-rahman da Allah ce ar-rahmanu alal arshi stawa, shin tana nuna zati ne ko tana nuna sifa ba tare da zati ba? Zai yi shiru yadda kai ma kai shiru yanzu. Wa hukka laka an taskut lannahu laysa indaka jawab, wa hukka lahu an yaskut li'annahu laysa indahu jawab. Yayin da aka ce ar-rahman, wannan kalmar tana gaskatuwa akan sifofi ne kadai ko akan zati kadai banda sifofi, ko kuma akan duka biyun, zati tare da sifa, zati tare da sifa. Wannan shine duniyar lugar larabci, duniyar shari'a, duniyar masu hankali sai da to me kuma sai an faɗi zati? Sai ka tambaye shi sunanka Musa, zai ce eh. To je ka je kasuwa ko je ka je ofis, lokacin da ka je kasuwa da siffofinka ka je na kasancewar ka dogo ko gajere ko baki, ka bar zatin a gida, ko da zatin ka je ka bar siffofin a gida, ko da duka biyun ka je? Da duk biyu. To abin da ya faɗa shi za mu faɗa maka, sai mu ce abin nan da ka faɗa shi ne an sarka can gaba. Wai zai ce wa Allah da yake akan al'arshi, to ya daidaita ne da zatin sa ko kuma da me? Wai ka ji har mutum zai wannan tambayar. Sai ka ce da shi me kalmar ar-rahman take nufi, zati kadai ko da sifofi? Akwai masu tambayar cewa idan ka ce ya daidaita akan al'arshi, to kafin ya halitta al'arshin a ina yake? To duk ita irin wannan tambayar kanta bid'a ce. To abin da zaka ce masa, bai ba mu labari ba cikin Qur'ani ko cikin hadisi cewa a ina yake kafin ya halitta al'arshi. Da ya faɗa da mun faɗa, tun da bai faɗa ba mu sani ba. Mun yadda al'arshi makhluk ne, kafin Allah ya halitta shi a ina yake? Oho, dan Allah bai faɗa ba cikin Qur'ani ko cikin hadisi. Kai in ka sani kawo, hal indakum min ilmin fatukhrijuhu lana? Kaga wannan zai rasa ansar da zai bayar. Ba inda abin da Ubangiji ta'ala ya riga ya faɗa shi zaka faɗa, abin da ya faɗa ba za ka kankan bawa ba za mu furta ba cewa ga inda yake kafin ya halitta al'amr, saboda me ya ce wala taqfu ma laysa laka. Wannan da nasi da aka tambaya annabi game da tashin kiyama da bai sani ba sai ce ne mal mas'ulu anha bi a'lama min as-sa'il. To wannan ne farau kenan? Ba shine farau kenan, ba shine farau ba. Annabawa kansu wani abu ne ilimi na fakuwa gare su. Lokacin da aka tambaya Annabi Musa wa ya fi ilimi, ya ce shine mafi ilimi. Sai Allah ya tura shi neman ilimi sabo a wajen wani malamin da bai sani ba, shine wa? Annabi Khadir. Kuma yana cikin duniya da yana cikin duniyar da Annabi Musa ke rai, yana da wani ɓangare na ilimin da Annabi Musa ba da, amma gashi Annabi Musa bai san da Khadir ba. Wannan ke nuna annabawa ba san gaibu ba. Kamar da aka tambaya annabi yaushe za ta kiyama, ya ce mal mas'ulu an habi alama min sa'il. Wannan ke nuna annabawa ma ba su san gaibu ba. Kamar yadda Annabi Sulaiman tare da dukkan mulkin da aka bashi na mutane da aljanu da tsuntsaye, wa ushira li Sulaiman junuduhu min al-jinni wal insi wat tayri fa hum yuz'un.
Ruwa ma ya san me take ciki. Hatta idza atau ala wadin namli qalat namlatun ya ayyuhan namlu dukhulu masakinakum la yahtimannakum Sulaiman wa junuduhu wa hum la yash'urun. Fatabassama dhahika, ya dariya, ya ji maganar tururuwa tana faɗa ma danginta ku shiga ku ɓoye cikin ramin ku ga Sulaiman ne da rundunar sa kasta take ku. Da ya ji sai yayi dariya, ya ce rabbi awzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an amala salihan tarda wa adkhilni bi rahmatika fi ibadika salihin. Bayan ya zauna a fada sai yake duba da waye ya zo da waye bai zo ba. Ya duba yan adam, yan fada da sun zo, aljanu da sun zo, rukuni rukuni da sun zo, sai ya bincika kuma duniyar tsuntsaye, sai ya ga babu alhuda huda. Wa tafaqqada at-tayra fa qala ma li la ara al-huda huda am kana min al-ghaibin. Me ya faru bai zo ba? Law azibannahu azaban shadidan aw la azbahanna aw la ya'tiyanni bi sultanin mubin. Fa makasa ghayra ba'id. Sai ga alhuda huda ya zo, fa qala ahattu bima lam tuhit bihi. To na san abin da baka sani ba. Da wa yake? Na san abin da baka sani ba. Waji'tuka min saba'in bi naba'in yaqin. Yanzu daga birnin Saba'a na zo maka da wani labari na yaqini. Inni wajadtu imra'atan tamlikuhum wa utiyat min kulli shay wa laha 'arshun azim. Kaga wata mace tana mulki a can gurin, an ba ta dukkan wata duniya da masarakai suke so tana da ita, tana ma da wani ma wakikin gadon sarauta, babban gado na sarauta. Annabi Sulaiman bai san wannan ba kafin Alhuda da ya baki labari. Ya mana annaba ba su san gaibu ba. Ba haka ba ne ba? To kuma dan mu san wani abu sai zama abun nan. Sai zama rigima. Menene na meye na kasun ka dan baka san wani abu ba? Kamalar bani adam ya zanto dama ya jahilci wani abu. Ba wai zanto ya san ko waye shi ya san wani abu, ya san komai da komai, ba zai yiwu ba. Da haka duk abin da Allah bai ba da labari ba sai ka kame bakinka, abin da ya ba da labari kuma sai ka faɗa kamar yadda yake, kar kai ƙarin gishiri, kar kai azarbabi. Saboda haka wannan hadisi la yazalu Allahu muqbilan ala al-abdi fi salatihi ma lam yaltafit, haka yake. Fa idza sarafa wajahu in sarafa anhu. Wannan na nuna Ubangiji na fuskantar bawa lokacin da bawa ke cikin sallah. Sai wannan ke nuna falalan sallah cikin ibadoji, ibadar da in kana yin ta Allah na fuskantar ka, amma da zaran ka waiwaye cikin sallar kuma to sai Allah ya rabu da kai. Wannan fuskanta yaya take Allah ne bai kansa sani. Kuma ba hujja ba ne ba kuma dai na yan bid'a da suke cewa wai sai su kafa hujja da wannan hadisin su ce wannan ya nuna Allah na ko ina da zatinsa. Saboda me? Wai saboda yana mai fuskantar masallaci. Kun fahimta da kyau? Sai to kuma masallaci ga wani na sallah nan, ga wani na a wata unguwa, ga wani na a wani gari, ga wani a wata kasa daban, yana nuna Allah na ko ina da zatinsa. Sai mu ce abin da ya gadar muku da wannan fahimtar mummunar aqidan ku na cewa fuskantar da Allah ke wa bawa lokacin da yake cikin sallah ita ce irin fuskantar da ni zan yi maka ko kai kai mun. Kun kamanta Allah da wani ne, shi yasa kuka ba shi wannan. Amma da mun ƙyale ta a fuskanta wanda ba mu santa ba, shikenan. Yanzu rana idan ta fito tana fuskantar kowa cikin mu, amma zafin ta yana tare da mu. Amma ko wanda zai ce ba ta da ko zafin ta babu. Wata idan ya fito da dare na tare da kowa. Ka shiga cikin mota daga nan zaka Abuja, daga yin sallar magariba in dai wata ya fito dan gadan yana tare da kai har ka je Abuja. Duk inda ka tafi a duniya, ka shiga jirgin sama, ka tafi a ƙasa, ka tafi a kan jaki, ka kwanta, kuma duk yana tare da kai. Halitta ne cikin halittun Allah. Kasancewa sai yana tare da kai ya nuna dole zatin sa na tare da kai. Kasancewa sai ya haska maka gaba ya nuna yana tare da kai da zatin sa kenan.
Allahu akbar.
Allahumma amin. Wa naha an salatin an nuqratin ka nuqratid dik wa iqa'in ka iqa'il kalbi wa iltifatin ka iltifatis sa'labi. Annabi ya hana ababe guda uku a cikin sallah. An nuqratin ka nuqratid dik, ya hana koto irin koton zakara cikin sallah, Allahu akbar, Allahu akbar. Wa iqa'in ka iqa'il kalbi, ya hana gurfane irin gurfanan wato kare. Waltifatin kaltifatin sa'alabi, ya hana waiwaye kamar waiwaye irin na dila.
Wato shi dila cikin halittu, cikin dabbobi shi fa kowa yawan waiwaye saboda wayansa da yaudararsa. To ba a san kai ta waiwaye cikin sallah. Waɗannan ababai duk annabi ya hana su. Wannan hadisi kuma Ahmad da Abu Ya'la suka rawaito shi. Wa kana sallallahu alaihi wa sallama yaqul, annabi ya kasance yana cewa salli salata muwaddi'in ka annaka tarahu, kai sallah kamar sallan mai ban kwana, kamar kana ganin Ubangiji. Fa in kunta la tarahu fa innahu yarak, in baka ganin sa shi yana ganin ka. Wannan hadisi ne ingantacce. Wa yaqulu, annabi yana cewa ma min imri'in tahduruhu salatun maktuba fa yuhsinu wudu'aha wa khushu'aha wa ruku'aha illa kanat kaffaratan lima qablaha min adh-dhunub ma lam yu'ti kabiratan wa dhalika ad-dahr kulluhu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wani mutum da sallah za ta halarto lokacin ta ya zo sai ya kyautata alwalarta, ya kyautata khushu'i, kaskantar da kada ake buƙata cikin ta, ya kyautata ruku'in da ake so cikin ta, illa kanat kaffaratan lima qablaha, fa sai sallar nan ta zanto kaffara na duk abin da ya na ƙananan zanubai kafin ta. Malam yu'ti kabiratan, matuƙar bai aikata wata kabira ba. Wa zalika dahr kullu, wannan ya shafi zamani gaba ɗayansa. Wannan hadisi Imam Muslim ya rawaito shi. Ku ya kuri, ina son mu karasa ne inda ba kuskuren fassara ne ba. Wa qad salla sallallahu alaihi wa sallam, annabi sallallahu alaihi wa sallam wata rana yayi sallah fi khamisatin laha a'la, a cikin wani khamisa. Khamisa a larabce shine babban mayafin da zaka iya rufe jikinka da shi kai sallah, kamar ka samu gwado babba. Fi khamisatin laha a'lam, a cikin wani babban mayafi laha a'lam, wanda yana da zanuka jikinsa, yana da zane jikinsa ko launuka. Fa nazara ila a'lamiha nazratan, sai annabi ya riƙa kallon wannan zane kamar sau ɗaya. Falamman sarafa, yayin da ya kammala sallarsa, kala sai ce izhabu bi khamisati hadhihi ila Abi Jahm, kuma yarda wannan rigar tawa ko wannan mayafin nawa zuwa ga Abu Jaham, wa tuni bi ambijaniyati Abi Jaham, ku kawo mun ambijaniya ɗinsa. Ambijaniya ɗin Abu Jaham kuma shine wani mayafi wanda yake mai kaushi, an gane ko? Wancan kuma a khamisa mayafi ne amma na alfarma mai laushi, to sai dai akwai zane. Wannan kuma mayafi ne ba na alfarma ba, da kaushi jikinsa, sai dai zai wadatar wajen rufe jiki. Sai ce ku kaiwa Abu Jaham wannan mai kyan, ku kawo mun mai kaushin. Fa innaha alhatni anifan an salati, dan waccan rigar ta farko din ko wancan mayafin na farko din ya shagalar da ni gabanin sallata. Wato yana kallon yadinsa mai launuka, ko yana ganin rigarsa mai ado, ko yana ganin wani launi jikinsa har ya shagalar da shi, sai ga mafi kyau ya rabu da rigar gaba ɗaya ya huta. Sallallahu alaihi wasallam. Wa fi riwayatin, a wata riwaya ce fa inni nazartu ila alamiha fi salat, na kalli wannan zanen da ke jikin wannan riga ne cikin sallah, fa kada yaftinuni, sawala kiris ya fitine ni, fa kada yaftinuni, ya kusa ya fitine ni, wato ya kusanci fitinarsa amma bai riga ya fitine shi ba, saboda kada kun san tana cikin af'alul muqaraba. Wannan hadisi Bukhari da Muslim da Imam Malik suka ruwaito shi. Wannan riga aka ce dama san Abu Jaham ne ya ba su kyauta, da aka sai mayar masa ita, ya ce a ba shi wata. Shi yasa waɗansu malaman ke cewa kenan idan mutum ya baka kyautar abu kuma ka iya cewa ya canja maka da wani. Ka aika da wancan ka ce ni na fi son dai ka bani wancan ɗayan. Amma ɗayan suka ce a'a, abin da zaka nemi haka sai in wanda zaka nema na biyun bai kai darajar na farko ba, tunda wanda annabi ya nema na biyun bai kai darajar na farko ba. Wa kana li Aisha thawbun fihi tasawir mamdudun ila sahwa. Aisha matar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta kasance tana da wani tufafi a jikinsa akwai zanuka. Tasawir yana nufin zanuka ko ka ce hotuna, duk zai ɗauki wannan ma'ana. Mamdudun ila sahawa, an miƙar da shi ko an rataya shi, an sargafa shi ila sahawa, ya zuwa ga sahawa. Abinda ake nufi da sahawa ya fassara shi a kasa, ya ce baitun sagirun munhadirun fil ardi qalilan shabihun bil mukhadda wal khizana, wato wata karamar bukka ce ake yin ta, shine sahawa. To sai Aisha ta sa ko jikin bango, ta ƙawata jikin bangon da wani kyalle ko kamar irin kilishin nan da mata ke sawa jikin bango.
Ta yi ado da shi. Tsakanin Nabi sallallahu alaihi wasallam yusalli ilaihi, sai annabi ya kasance yana fuskantar wannan labule ko wannan tufafi lokacin da yake yin sallah. Faqala, sai annabi ce akhirihi anni, ke cire wannan kilishin daga inda alqibla take. Akhirihi ne a cikin littafi na. Kai naka akhirihi ne? To akhirihi ne a cikin littafi na. Akhirihi anni, idan ma ce akhrijihi ai larabcin ba zai abin nan ba zai ta'addi da an. Akhirihi anni fa innahu la tazalu tasawiruhu ta'ridu li fi salati. Annabi ce akhirihi anni, wato ki jinkirtar da wannan tufafi, ma'ana cire shi daga nan inda yake. Fa innahu la tazalu tasawiruhu, domin zanen da ke jikinsa ba su gushe ba, ta'ridu li suna bujiro min fi salati a cikin sallata. Daga ƙasa malaka wannan hadisi Imam al-Bukhari da Muslim da Abu Awana suka rawaito. Yace wa inna ma lam ya'mur sallallahu alaihi wa sallam bi naz'i at-tasawir wa hatkiha wa iktafa bi tanhiyatiha li'annaha wallahu a'lam lam takun min zawat al-arwah. Annabi bai yi umarni ba cewa a cire abin gaba ɗayansa ko a yayyaga shi, sai kawai a nesantar da shi daga inda alƙibla take, saboda mai li'annaha dan su wannan hotuna ya ce lam takun min zawatil arwa, ba hotuna ne na abin da yake da zafi ba, abin da yake da rai ba, ba hotuna ne na abin da yake da rai ba. Wato kamar kilishi ne a jiki da fulawoyi ko hoton gida ko hoton bishiyoyi ko hoton ruwa ko dutse. Kaga irin wannan hoton ya halatta ka ajiye shi a gida. Hoton da aka hana ka ajiye hoton abu mai rai kamar dan adam ko dabba ko tsuntsu ko kifi ko menene mai rai, ba shi halatta ka ajiye. Amma dukkan dangin ababen da ba masu rai ba hotonsa dan ka ajiye wannan babu laifi a kai. Da haka annabi bai ce ta cire shi gaba ɗaya ba, cewa akhirihi, wato ta janye shi daga inda alƙibla take. An fahimta ko? Wato kenan ko da hoto na abu ne wanda yake ba mai rai ba, bai dace ba a sashi inda alƙibla take ana sallah, saboda kar ya ɗauki hankalinka ya hana ka kallon inda aka ce ka kalla cikin sallah, ka rinka kallon wannan abu. Kun fahimta da kyau? Yace kama huwa fi iddati riwayat, wannan shine abin da za ya fahimta cikin da yawa daga cikin riwayoyi fi sahihaini a cikin Bukhari da Muslim. Wa man sha'a tawassu'a fi hadha falyarji Fath al-Bari, wanda ke son ya fada da bincike kan wannan mas'ala ya duba Fath al-Bari juz'i na 10 shafi na 321 wa Ghayatul Maram da fi takhrij ahadith al-halal wal haram, da kuma shi littafin Sheikh Albani mai suna Ghayatul Haram fi takhrij ahadith al-halal wal haram. Akwai littafin Al-Halal wal Haram fi Shari'at al-Islamiyya na Dr. Yusuf al-Qaradawi. To Albani ya yi ƙaramin littafin da ya fayyace hadisan da ke ciki, ingantattu ya bayyana, da ife kuma ya bayyana, sai ya sa masa suna Ghayatul Maram fi takhrij ahadith al-halal wal haram. Wa kana yaqulu la salata bi hadrati ta'amin wala huwa yudafi'uhu al-akhbathan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana cewa babu sallah bi hadrati ta'amin idan an kawo abinci. Idan an kawo abinci an yi girke, to kuma ga lokacin sallah yayi, mafi kyau a ci abinci a koshi sannan sai a yi sallah, dan kada hankali ya rabu biyu. Wala huwa yudafi'uhu al-akhbathani, sannan babu sallah yayin da shi mai yin sallar ya kasance abu guda biyu na ƙoƙarin tunkuɗansa, ko ɗaya daga cikin biyu na ƙoƙarin tunkuɗansa, kamar bayan gida ko bawali. Yana jin bawali ba maganin yin sallah, sai a je a yi bawali a nutsai kuma a zo a yi alwala sannan a yi sallah. Ko ana jin bayan gida to babu sallah, sai a je a gama da wannan sannan a zo a yi alwala sannan a zo a yi sallah. Wato duk wannan ana hana ka ababen da aka san za su cire maka hankalinka daga cikin sallah din, dan ka samu tara hankali cikin sallah. Wannan hadisi Bukhari da Muslim da Ibn Abi Shayba suka ruwaito shi. Nake ganin sai mu dakata a nan, kuma lokacin da ya rage kila bai minti 5 ba lokacin karatu, dan haka tambayoyi za su zama to yan kaɗan yau tunda mun cinye sa karatu. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Jiki wajen ansa su domin don kuke ta yi. Sai ce me hukuncin bin masabuki sallah? Ni ne na zo isha'i na samu liman a rakawoyi guda biyun ƙarshe, ya zan yi irama? Kuma da Aisha jin su a nan gurin da sauran dai maganganu dai ga sanan gurin ba dai ƙarfafa gwiwa kan wannan tambayoyin ne, sai kawai mu dan bi ɗauki daidai mu an samu wuce.
Da kuma waɗanda su kuma za su ji an faɗa abu sai su ce to ya kuma ake aure kaza. Wannan tambayar ita ta fi ban haushi ma. Wai sai a ce to kaza an ce mun ji an ce kaza bid'a ne, to me yasa ake aure kaza? To dan ana aure kaza kana ce bid'a ne ko kuwa? Wannan kuma yake cewa wai lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga cikin Ka'aba ya sallata, ina ya fuskanta? Ka'aba ya fuskanta. Idan ka shiga cikin Ka'aba duk inda ka ga dama za ka kalla ka yi sallarka, duk inda ka ga dama. Wannan kuma yake cewa waɗansu suna yin kabalu a cikin sallar nafila amma ba sa yi cikin farilla. Me hujjar su? Ba su da wata hujja inda ta fuskar nassi ne daga Allah ko manzansa, to babu shi. Wannan kuma yake cewa wai bayan sallah mutum zai iya yin tasbihi goma goma, wai ya halatta kai subhanallahi goma, alhamdulillah goma, Allahu akbar goma, ya halatta. Akwai hadisi akan haka, hadisi ne kuma ingantacce. In ka ga dama kai 33 uku, in ka ga dama kai goma goma, in ka ga dama kai 25 biyar, duk wanda kai yayi. Wannan kuma ya ce yana buƙatar yan uwa da su taya shi addu'a, yarsa Allah ba ta miji na gari, ita dukkan mata musulmi Allah ba su mazaje na gari. Wannan kuma yake cewa idan liman ya hau kan mimbari ya huɗu ba mimbarin ya kasance bai kai tsawon taki biyu ba, a bai kai tsawon taki uku ba, biyu ne, hudubar ta yi mana. Wannan kuma yake nuna akwai waɗanda suke yin jinkiri cikin tsayawa har liman ya ruku'i ya ɗago, su kuma suna tsaye ba su karasa karatu ba, ko kuma liman suna cikin sujada har liman ya miƙe tsaye ba tare da sun yi tashi sun bi liman ba, me hukuncin su? Wannan ya saba suna aikin da suke. Idan liman ya ruku'i ko ba kammala karatu ba, gwargwadon abin da karanta dole ka bi shi. An fahimta ko? Saboda abin da ka karanta ya samu, wanda bai samu ba kuma shikenan liman ya ɗauke maka shi. Haka idan liman ya dago daga cikin sujada har ya tashi tsayuwa, kuskure ne ka tsaya ka ci gaba da zama a cikin sujada din. Yin sujadar wannan rukuni ne na sallah, amma wannan dadewar falla ne da mustahabi, bin liman kuma wajibi ne. Saboda haka wajen neman falala da mustahabi ba za ka tsaya ka ƙyale liman ba. Akwai wanda har liman kai zai miƙe tsaye, su kuma suna cikin ruku'i, sannan kuma in sun dago kuma su sake yin jalsatul istiraha kuma sai suna ta mustahabi sun ƙyale wajibi. To wannan kan duk bai dace ba. Wannan kuma yake cewa akwai bambanci tsakanin sallar maza da ta mata? Ba bambanci tsakanin sallar maza da ta mata. Cikin duk abin da aka ce maza su yi shine mata za su yi, sai abin da shari'a ta nuna bambancin, wanda irin abubuwan da shari'a ta nuna bambanci ko ba su da yawa din za su yi kirguwa. Amma in ba haka ba, yadda annabi ya ce sallu kamar ra'aytumuni usalli, magana ce da ta shafi maza da mata gaba ɗaya, ba wai maza kaɗai ba. Kenan yadda mata za su yi, maza za su yi wajen kabarbari, haka mata za su yi. Yadda maza za su yi kabalu ɗin nan ko zau, haka ma mata za su yi. Ba a cewa banda mata. Abin da ya shafi su ya shafi su ne gaba ɗaya. Wannan kuma tambayarsa ta shafi tafsiri, sai dai ya bari sai ranar tafsiri ya sake maimaitawa. Da Allah ce ya khalaqakum fi butuni ummahatikum khalqan min ba'di khalqin fi zulumatin salas, shine yake tambayar me wannan zulumatin salas. To wannan sai Allah ya kai mu ranar tafsiri, idan Allah ya saka tuna mun sai mu. To wannan dai su ne tambayoyin na yau. Saura minti ɗaya.
Malam, dangane da gashi annabi ya ce sallu kamar ra'aytumuni usalli, ya fi ƙarfi akan kuma a ƙarƙashin wannan ɗin kenan daga
Eh. Eh. Ya Yace annabi ya ce sallu kamar ra'aytumuni usalli, kuma gashi annabi kabalu yayi, to su masu yin sadalu me matsayin sallar su? Abinda malamai suke cewa mai yin sadalu sallarsa ta yi, sai dai ya bar abin da yake mai falala, tunda a rayuwar annabi gaba ɗaya bai taɓa yin sadalu ba, shine sakin hannu cikin sallah, ba wanda ya taɓa ganin annabi yayi, ba hadisi ko da ifi akan wannan. Mala Abdulhabi ce ko na ƙarya sai dai inda kawai za a fara ka. Akwai waɗansu ababai da waɗansu suke ɗaukowa daga cikin Nailul Autar, ba hadisai ba ma sun ce mun ga hadisi cikin Nailul Autar. In sun ga an jingina wani sahabi ko wani tabi'i magana ko wani tabi'u tabi'i na ce ya ce kaza, ko an gan shi ya sallah su gano sai ce ga hadisi. To kaga wannan ba su san ma me definition din hadisi ba, ta'arifin hadisi ma ba su sani ba. In ba haka ba ya aikin tabi'i zaka fasara shi kace hadisi ne? Me yake nufi da hadisi? Maganar annabi ko aikinsa ko abin da ya gani a gaban sa an yi bai hana ba. To sai su ɗauki fatawar wani sahabi ko tabi'i ko wani tabi'u tabi'i ne sai su ce mata hadisi. Kaga wannan ba hadisi ba ne ba. To saboda haka game da saddukan hadisi ko da ifi babu. Amma abin da malamai suke cewa shi yin kabul din baya cikin rukunan sallah ta yadda za a ce in babu shi babu sallah, kamar yadda dalilai din suka nuna. Sai da ce idan mutum ya bar shi ya bar abu mai tarin falala, kuma sallarsa za ta zanto naƙisa a sakamakon barinsa, amma dai sallarsa ta yi. Na taɓa ganin wani, akwai wani malami cikin malaman Madina, Dr. Rabi ibn Hadi al-Madkhali, ko a cikin littattafansa ne, wanda shi da yake yana da zafi zafi haka, yana da dumi ƙwarai da gaske, malamin hadisi ne wasu ma babba sosai, dattijo ne. Shi a fatawarsa ya ce duk wanda ya kabala dan, duk wanda ya sabala dan biɗa ne, ba ya da sallah kuma. Amma wannan fatawa ce ta mutum ɗaya, ba za mu gina ta akan hukunci a'am ba, dan karo ne ce ya ga wannan ya kafa mun hujja da shi. To musamman kuma yana cikin masu zafi kam na cewa baya da sallah. Ka ji wani dan zafin shi ma dan wansa ka faɗa musu, amma ni dai ba zan faɗa ba. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين.